الرجيم. وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع سبيلهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, musulmi 'yan uwa na wannan anguwa da kewayenta da duk inda ma sautin wannan lasifika ke kaiwa, ina yi mu gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaika salam wa rahmatullahi wa
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaika salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina son mai kwana ya holka, wanda kuma hankalin shi ke wani waje ya dawo nan wurin.
Na'am.
Saboda maudu'in mai yana da mahimmanci sosai kuma yana da kyau dukkan wani musulmi wanda ke son ya ba musulunci gudunmuwa, ya ba musulunci kariya, ya kamata mai don hankalin shi ya saurari abin da za mu ambata a cikin wannan muhadara. A yau ba za mu yi magana bisa kan talauci ba ko kuma arziki. Yau za mu yi magana bisa kan abin da ya shahi Alkur'ani mai girma. Maudu'in na samu shi suna "Me zai yi ma musulmi saura idan ya kasance ba za su iya yin aiki da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba?" Kamar yaya? Idan muka ce Alkur'ani kaɗai za mu yin aiki da shi, to me musulmi za su rasawa a cikin addinin musulunci? Abinda wannan muhadara take bayani bisa kan shi shine wa'annan abubuwa ne wa'anda idan muka ce mu biye ma wa'anda suke ganin cewa a yi aiki da Alkur'ani mai girma shi kaɗai, a bar sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina za ta kai mu? Ina son 'yan uwa musulmi mu mai da hankalinmu sosai, saboda ina son mu yi aiki da hankali sosai a wajen saurari.
Kuma sannan zan ɗora jefa tambayoyi, ina son a ɗora bani amsa lokacin da na jefa tambaya.
Na'am.
Mu sani yan uwa musulmi, muna cikin wani lokaci wanda waɗanda suke raya cewa Alƙur'ani shi kaɗai ya ishe su sun samu damar magana. Amma kuma babban abin farin ciki shine muna yi ma'annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam godiya, saboda babu wani abu wanda zai faruwa ƙarshen zamani face Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mamu nuni zuwa gare shi. Kalmar cewa a yi riko da Alƙur'ani shi kaɗai, a bar dukkan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam baki ɗai, magana ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mu cewa za ta zauwa.
Na'am.
Duk musulmi mai karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san da cewa wannan lokacin zai zawa. To saboda haka, a matsayinka na musulmi, mene ne ya kamata ka yi? Ya ya kamata ka mu'amalanci wannan abu? Na yi taɓa yin wata muhadara a nan bisa kan dalilai waɗanda suke tabbatar da annabta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A ciki mun yi bayani daga cikin abubuwan da ke tabbatar da annabta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai ba da labarai na wasu abubuwa waɗanda za su faruwa a ƙarshen zamani. To ku sani, bayyana waɗanda suke cewa a yi riko da Alƙur'ani shi kaɗai alama ce daga cikin alamomin annabta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gaskiya ce. Saboda hadisi yana nan, Imamu Tirmizi ya rawaito shi. Shi Imamu Tirmizi ya rasu daren Litinin 13 ga watan Rajab, irin wannan watan da muke ciki.
Na'am.
A shekara ta 279 ya rawaito hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a ƙarshen zamani za a iya samun wani mutum wanda za a zai kasancewa bisa kan kujerar shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kira kujerar, saboda kujera tana da sunaye daban-daban. Daga cikin sunayen kujera akwai alkursi, haka ne da Larabci. A cikin Alkur'ani mai girma, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da kalma ta alkursiyu. Amma cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo ambata wannan mutumin wanda yana bisa kujerar shi zai dora cewa, ya dora cewa mutane, ku riƙe Alƙur'ani mai girma, ku bar aiki da dukkan abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce za a samu irin wannan mutum, amma ba bisa kujera irin kujerar mu yake zaune ba. Annabi sai ya ce ala arikatihi, akan arika. Al'arika, alif da lamun da hamza da fataha bisa kanta, da ra'un da kasara da ya'un da kafun mai fataha da ta'un ƙarshe. Ka buga bisa kan intanet yanzu, idan ka buga za ka ganin al'arika salon ce. A wannan zamanin da muke ciki, a wannan kwanakan da muke ciki, wanda ya shahara da kira zuwa ga a riƙe Alƙur'ani zalla, bisa kan salon yake zama. Wannan ya tabbata mu cewa annabta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gaskiya ce. Haka dukkan waɗanda suke kira zuwa ga wannan abun za ka samu su irin bisa kan irin waɗannan kujerun suke zama. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu akwai mutanen da za su ƙura cewa ku riƙe Alƙur'ani shi kaɗai. Abinda kuka samu na halaka ciki ku halatta shi, abinda kuka samu na haram ciki ku haramta shi. Kar ku riƙi duk wata magana war za a ce muku ta zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka mu sani da cewa wannan yanayi da muka samu kanmu a cikin shi, da irin wa'annan mutanen wa'anda suke da irin wannan da'awar wanda suka sabunta ta, da ba haka take ba, aka sabunta ta, aka ƙawata ta, ake jawo hankalin matasa zuwa gare ta. Wannan da'awar tana nan tana yin ɓanna sosai.
Gaskiya.
Abinda kuma ya kawo wannan ɓannar da take abubuwa ne kamar haka. Na ɗaya, da yawa daga cikin matasa ba su yin karatu gaban malamai. Na biyu, da yawa daga cikin malamai sun shagaltu daga koyar da mutane al'amuran addinin Musulunci, sun koma jayayya wadda ba ta da tushe balle makama. Na uku, yanayin da muka samu kanmu na kowa ya ɗora gayan albarkacin bakin shi duk lokacin da yake so kuma a yadda yake so.
Na huɗu, mun samu kanmu a lokacin da kowa yake ganin cewa shi malami ne. Na biyar, mun samu kanmu a lokacin da kowa ke sauraron duk wanda yake so. Alhali a da musulmi ba haka suke ba. Iliminka da tunaninka, kasancewa ka kayi karatu kana yaro, kana yawan sauraron malamai, yana sa ka gano malami na gaskiya da wanda ba malami na gaskiya ba tun daga muƙaddimar shi. Wallahi in dai ka yi karatu tun daga muƙaddimar mutum, kana iya gane cewa wannan ba malami ba ne ba, ɗan azancin magana ne kawai. Ba yadda za a zo a yi wa'azi babu ƙala Allah ƙala Rasulullah. A ce Allah ya ce, wanda aka aiko alƙur'anin da shi ba a kawo magana shi ko guda ba. Ba zai yi haka nan ba. Da wace irin fahimta za a yi shi? Yana daga cikin abin da ya sa wannan irin wannan da'awar ta bayyana a cikin wannan zamanin namu, barin karanta aƙidu da muka yi, da ita aƙidar ta musulunci karan kanta. Shi yasa yau za ka samu musulmi bai san komi game da tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, bai san komi daga tarihin Alƙur'ani mai girma ba. Alƙur'anin nan da muke riƙe da shi, menene tarihin shi a matsayinka na musulmi? Menene tarihin shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam menene tarihin shi? Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yaya ya bar Alƙur'ani mai girma? Sannan wace irin gudunmuwa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ba da wajen tsaro na Alƙur'ani mai girma? Wace irin gudunmuwa tabi'ai suka ba da? Wace irin gudunmuwa manya-manyan malamai na musulunci suka ba da? Wanda ya ce maka ka riƙe shi shi kaɗai, shin ya san yadda yake zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Irin Ƙur'anin da ke gare mu ga hannu yanzu da rubutu bisa kan takarda, irin haka ne yake zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da rubutu bisa kan takarda, bugun mashin? Haka yake koko yaya Ƙur'ani yake zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam? To saboda ka wa'annan suna ɗaya daga cikin kaɗan daga cikin abubuwa wa'anda dole sai mun tashi mun yaƙace su, mun yaƙaci kan kanmu, mun nemi ilimi da gaskiya, ba mu ɗora ɗaukar ilimi ta hanyar statue ba. Ba ka iya zama gaban malamai ka saurara. Sannan in ka ji wata shubha, maimakon ka samu malami ka tambaye shi wannan shubha, sai ka rubuta komantar ƙasa ka ce abin da ka gayi gaskiya ne, ka ce mu wancan. Me kai kenan? Duk lokacin da a matsayinka na musulmi ka ji wani bakon abu, ka ji wani abu sabo, ya kamata a ce ka bincike malamai wanda suka san wannan abu. In dai har kana aiki da Alƙur'ani mai girma, Alƙur'ani ne yake cewa fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum.
ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم.
Ƙa'ida ta Alƙur'ani mai girma, duk lokacin da ka ga wani abu wanda baka gane shi ba, ka koma zuwa ga malami wanda ka yarda cewa malami ne. Ba kowane malami kuma za ka koma zuwa gare shi ba. Malami cikakke shi za ka koma zuwa gare shi. Ƙarshe yana daga cikin abin da yasa irin wannan da'awar ta yi tasiri ga matasa, ragganci. Ilimin addinin musulunci wahala gare shi. Tafsirin Alƙur'ani mai girma, in dai har za ka kasance mai yin tafsiri na Alƙur'ani mai girma a cikin watan Ramadan, malamai sun shinhiɗa ilimomi wa'anda dole sai ka kasance ka san su, aƙalla ilimi guda 15. To yanzu sai aka samu wani ya ce maka duka wa'annan ilimomin guda 15 duka ƙarya ce. Kaga kai ba ka samu hutarwar ba, ba sai ka kwancin ka ba.
Gaskiya.
Ko kuma ku ta budun budun ma a cikin Alƙur'ani. Kai Alƙur'ani nan ba gaban ka aka sabkar da shi ba, gidanku aka sabkar da shi ba, ka da alaƙa ma da garin inda aka sabkar da shi ba, ka ma taɓa zuwa Makka ba. Allah kai mu baki ɗaya.
Amin.
Ka ce kuma ka fasara mu Ƙur'ani cikin garin Maraɗi. Kai ba Balarabe ba ne ba, kai ba ka da alaƙa da Larabawa. Ka duba wannan hawan ƙawara. To yana daga cikin manya-manyan dalilai kasancewa mun raggance game da neman ilimi na addinin musulunci. Tunda mun samu wanda zai ce mu duka ƙarya ce, ku riƙe Alƙur'anin shi kaɗai, sai mu riƙe shi kenan.
Gaskiya.
To saboda haka me za mu rasa idan muka saki hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam muka riƙe Alƙur'anin shi kaɗai?
Abu na farko wanda za mu fara rasawa shine Alƙur'anin karan kanshi. Me yasa na ce maka za mu rasa Alƙur'ani? Wanda duk ya ce maka ka riƙe Alƙur'ani shi kaɗai, kaka yi aiki da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wata magana ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka mishi wannan tambaye, ka ce mishi, yaya za mu nuna ma wanda ba musulmi ba cewa wannan Alƙur'anin daga Allah yake?
Na'am.
Tun tashin farko. Wannan shine abin da malaman tarihi suke ce ma an-naqdu dakhili, al-khariji afwan, critique externe. Ai Qur'ani zai kawo maka gaban shi ko ya aji. Me ke tabbatar min da cewa daga Allah yake? Ka taɓa yi maka wannan tambayar? To ka mishi irin wannan tambayar, bai iya baka amsar ta. A matsayinka na musulmi yake iya yaudararka da wannan magana ta cewa ka riƙe Alƙur'anin shi kaɗai, saboda ya san ka yi imani da Alƙur'ani. Amma idan aka kawo kahiri wanda bai da alaƙa da musulunci, bai san gabas bai san yamma ba a cikin addinin musulunci, wanda haka kawai aka kawo shi kahiri ne a yau, aka ce ya musulantar da shi, ya iya tabbatar mashi da cewa wannan Alƙur'ani daga Allah yake? Ta yaya? Yana da wahala. Zai ce maka ai cikin Alƙur'anin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba
ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Shi ba balarabe ba ne ba, kuma bai san fassara wa'annan ayoyin ba. Ya zaka da shi kenan? Nazala bihi ruhul amin.
ألف لام.
To kamar nazala bihi ruhul amin ala qalbika liyakuna litakuna
نزل به روح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين.
Bai san larabci ba, bai san waga aya ba. Wa ma natanazzalu illa bi amri
وما نتنزل إلا بأمر ربك. له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا.
Bai san larabci ba, saboda haka bai san ma'anar wannan aya ba. Innahu laqur'anun karim.
إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون.
Shi bai san Alƙur'anin balle ya san kitabun maknun. Shirman banza, shirman wofi. Kenan ashe duka gwada dantse da ake yi gabanmu ne mu musulmi, dan an san mu musulmi ne. Ta gaban kahiri ka ce mashi wannan Alƙur'anin daga Allah ne, kaga irin tambayoyin da zai maka. Wallahi ba za ka yi ba da amsoshinsu ba. A cikin ƙa'ida ta bincike na ilimi akwai abin da ake ce ma atharul hala. Menene atharul hala? Ka yi ma mutum wayo saboda wani abu wanda ka san ya yi imani da shi, ka yi imani da shi. Saboda sun san mun yi imani da Alƙur'ani, su ma sun yi imani da Alƙur'ani, to shine sai su yi mu tarko da Alƙur'ani. To saboda haka Alƙur'anin nan mai girma, idan ka zo wajen kahiri, tambayar da zai maka shine, in ma ya iya larabci ya karanta shi, to a cikin Alƙur'ani akwai ayoyin da suke tabbatar da cewa an samu mutane da wa'anda suke rubuta littafi su ce daga wajen Allah ne. Fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba.
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا.
Ashe akwai wasu mutane wanda suke rubuta littafi su ce daga wajen Allah yake. Cikin Qur'ani, Qur'ani ya tabbatar da haka nan. Kai me yake nuna cewa naka daga Allah yake? Kai ne manzan? Kai ne manzan kai? Kai da ka ga wannan magana ba kai ba ne ba. Tsakanin Maraɗi da Makka aƙalla akwai kilomitar 5,000 zuwa 7,000.
Na'am.
Inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu, inda aka sauka mashi Alƙur'ani mai girma. Kai ba kai ne manzan ba. A cikin Alƙur'ani mai girma, Allah ya tabbatar mu da cewa akwai mutanen da ba su yi imani da ma Alƙur'ani mai girma ba. Wa qalu asatirul awwalina.
وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا.
Bal qalu asatirul awwalina katabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Kenan idan ka karanta ayoyin na Alƙur'anin, za ka samu ashe akwai wasu mutane wanda ba su ma yarda da Alƙur'anin nan gaskiya ne. Nan ina maka magana kana gaban kahiri ne wanda bai yi imani da Alƙur'anin ba. Wace irin amsa za ka ba shi? To saboda haka idan littafin da aka sabkar zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda aka ce sahabbai sun rubuta shi, shine tambayar da zai fara yi maka. Ina takardun suke?
Na'am.
Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa takarda aka rubuta shi? Bisa me aka rubuta shi? Tambayar ku nake yi. Bisa fata, yawwa, an samu wani. Da mi kuma? Itace. To ina itacen suke?
A yanzu.
A yanzu ina suke? Nan ina maka magana da sunan kahirin da bai yi imani da Alkur'ani mai girma ba. Ina suke? Ina nuskar ta asali? Wallahi babu amsa. Tambaya ta biyu, kai da kake ce mu yi riko da Alƙur'anin nan mai girma, waye koya maka shi? Ko haka kawai ka tashi ka ɗauki Alƙur'anin kana koyar da kanka da kanka? Mutum na koyar da kanshi da kanshi Alƙur'ani mai girma? To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma koyar da shi Alƙur'anin aka yi mai girma. Mala'ika Jibril shi ya koyar da shi Alƙur'anin mai girma. Kenan idan ba ka da wanda ya koyar da kai, ka sani Annabi sallallahu alaihi wasallam koyar da shi aka yi.
Na'am.
La tuharrik bihi lisanaka lita'jala.
لا تحرك به لسانك لتعجل به، إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam koya mashi akai. Kenan kaga babu hurumin ka ce ba koya maka akai ba ko? To yanzu dole sai ka dawo ka ce koya maka akai. Wa ya koya maka? Mala'ika Jibrilu kai ma ya koya maka? To wa ya koya maka? Dole ka ce malaminka. Malaminka wa ya koya mashi? Dole ce malamin shi. Malamin shi wa ya koya mashi?
Shi ma malamin.
Dole ce malamin shi.
Hatta kai.
Malamin shi wa ya koya mashi? Dole ce malamin shi. Ƙarshe ina za a tahiya?
Annabi.
Kenan Ƙur'anin ruwaya ce duka baki ɗaya.
Na'am.
Alƙur'anin duka baki ɗayan shi ruwaya ce. Ashe akwai wasu mutanen da suka yi ƙoƙari akan Alƙur'anin ya kawo zuwa gare mu. Akwai mutanen da suka yi ƙoƙarin rubuta Alƙur'anin nan da wasalce shi da yi mishi dukkan abin da ya kamata har ya kasance gabanmu yadda yake a yau. Me yasa ka mance da dukkan aikin da waɗannan mutanen suka yi? Kenan kai basha kake son ka ɗauka, ka tar da Alƙur'anin a gyare lahiya lau, sannan ka ɗauka ka ce mutane su dawo bisa kan gare shi. Kai mi kai ma Alƙur'ani? Wace gudunmawa ka kawo shi? To saboda ka irin waɗannan mutanen in ba su yi hankali ba, wannan mazhaba tasu mazhaba ce wadda za ta ba kafirai dama akan musulmi.
Gaskiya.
Kuma su tabbatar da cewa hidima ce suke yi mun kafirai ba su sani ba. Saboda sun ba da wani tushe wanda zai kaiwa ga mutuncin Alkur'ani da kuma mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallam.
Abu na biyu wanda musulmi za su rasawa idan suka yi aiki da mazhaba cewa ai Alkur'ani shi kadai. In muka ce mu riƙe Alkur'ani shi kadai, za mu zaunawa ba tare da asali ba. Za mu kasance ba mu san asalin Alkur'ani mai girma ba. Bari in tambaye ku.
Na'am.
Da a ce ba ku san hijira ko shekara nawa take yau ba. Yau nawa take, malam?
Dubu ɗaya da 47.
Da ɗari huɗu Da 47. Kenan Alkur'ani da sabkashi shekara nawa kenan?
Ai ka buga.
Sai ka ƙara mana shekara 13 sama.
Ciki. Sai an saka.
Nawa kenan? 1447, sai a ƙara 13 sama.
Da 60.
Kenan Alkur'ani da saukashi shekara 1460.
Na'am.
Mu kaɗai ke iya ba da wannan amsar, su ba su iya ba da ta.
Su masu riƙe shi
Eh, su masu riƙe shi kaɗai. Saboda cikin Qur'ani akwai inda aka ce maka ga ranar da ya sauka? To an taɓa addini babu ranar da ya fara?
Babu.
An taɓa? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka wa'annan mutanen wa'anda suke riƙe tarihi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kilgo shekara ta ɗaya da hijira, ta biyu, ta uku, ta huɗu, har aka kai 1000, har aka kai war haka, duka ka ce ba su da hankali, kai ne mai hankali. Idan aka ɗauko Alƙur'ani aka ajiye maka gabanka, kana iya gwada mana ayar da aka saukar cikin shi ta farko? Ka iya gwada mana aya ta farko a cikin shi? Jerin da Alkur'ani mai girma yake bisa kan shi yana nuna maka cewa Suratul Fatiha ta fara sauka, sannan Bakara, sannan Nisa'i, sannan Ali Imran, sannan An'am, sannan Araf, sannan da sauransu. Akwai wata sura ta cikin Alkur'ani wadda take nuna maka cewa ni ce ta farko? To wallahi ba ka iya fassara Alkur'ani baka san aya farko, baka san wadda ta sauka ta biyu ba, baka san wadda ke gaba, baka san wadda ke baya ba, Baka san ta ƙarshe ba.
da ta ƙarshe kuma.
To saboda haka yana daga cikin abin da za mu rasawa idan muka ce ba za mu yi aiki da hadisi ba, asalin Qur'anin ma rasa shi zame. Shi yasa na ce muku tun tashin farko za mu rasa Alƙur'anin duka baki ɗaya. Dubara ce ta daga baya ma a zo a ce maka Qur'anin ma babu shi. Abu na uku wanda za mu rasawa, za mu rasa dukkan tarihin Alƙur'anin baki ɗaya kaf. Tunda za ka samu wani yana ce maka 'yan Shi'a sun ce an kashe Hussein, wani ne Hussein? Ba a yi shi ba. Jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a yi shi ba, amma kai ka yarda cewa kakanka an yi shi.
Na'am.
Ka yarda da haka nan, amma baka yarda da cewa jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi shi ba, saboda tarihi ne na musulunci baka yarda da shi ba. Za mu rasa tarihin na Alƙur'anin duka baki ɗaya, ya aka yi zo. Daga cikin abin da ya kamata ka yi mai irin wannan mutumin tambaya, ka ce mashi Alƙur'ani mai girma a rubuce mala'ika Jibril ya kama annabi shi? Duk musulmi ya san da cewa ba a rubuce aka kawo shi ba. To suwa suka rubuta shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Alƙur'ani Allah ya ce mu annabi bai iya rubutu bai iya karatu ba, saboda gudun ka a samu wani ya yi tamanin cewa annabi shi ne ya rubuta Alƙur'ani da kanshi. Allah ya tabbatar da cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ummi ne, bai iya karanta bai iya rubuta ba. Huwa alladhi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Wannan aya ta tabbata mu cewa annabi ba shi ya rubuta Alƙur'ani ba. To wallahi sai ka nemo mu wanda suka rubuta shi. Wallahi ba ya nemo su, ba ka nemo su ba tare da hadisi ba. Su wane ne suka rubuta shi? Ba ka zawa gaban kahiri ka ce mashi wannan Alƙur'anin, in ya ce maka wa ya rubuta, ka ce baka san ko su wane ne ba. Wallahi maganar banza ce wannan.
Gaskiya.
A zo a turke ka a maka wannan tambayar ga wanda ba musulmi ba kwata-kwata, ya ce maka wa ya rubuta shi, ka ce baka sani ba. To saboda haka sai mun san su wane ne suka rubuta shi. Sannan rubutu da ake zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam irin rubutun zamaninmu ne? Ba iri ɗaya ba ne ba. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam in aka rubuta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, to alif din ba ta da hamza, nunun din ba ta da dashi, bawun din ba ta da dashi, nasta'in nunun ba ta da dashi, ta'un ba ta da dashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya bar duniya babu dashi, babu dashi ga Alqur'ani ko guda. Kurman baki ne ke da kwai. Yadda kaga ana rubuta kaf haya ayin sad, kaga kurman baki ne ko? To haka duka rubutun Qur'ani yake. Saboda haka kenan su ma sahabbai yi suka yi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, karanta shi ruwaya ce.
Na'am.
Shi sa ana ba da labarin wani mutum ya taɓa aika wani bawa wajen mahaihiyar shi.
Ya rubuta mata a cikin letter, bayan ya rubutu ƙarshe sai ya rubuta mata iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bawan ko da ya ɗauka, saboda ya iya karatu na Alƙur'ani, ko da ya diba sai ya karanta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ko da ya kama tsohuwa da ta diba ita kuma sai ta gano abin da aka rubuta ataka bi abdin wa ataka bi tis'in.
Na'am.
Saboda babu ɗashi. Sai ta kira mutum ta ce mishi, kai, ina bawan da ɗana ya aiko ka da shi, ina kuɗin da ya aiko ka bani? Sai ta a cikin letter na ai iyaka na abu da iyaka nasta'in. Ya ce, ta ce mishi a'a, ai babu ɗashi ba wasali.
Na'am.
Iyaka tana iya zama ataka. Na abudu tana iya zama bi abdin. Wa iyaka wa ataka kenan.
Nasta'inu kuma.
Nasta'inu bi tis'in. Ta ce wallahi ga abin da ya baka. Dole ya kuɗi ba tsohuwa. To haka ake rubuta Alƙur'ani zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kana so yanzu ka buga bisa kan internet ka ce a gwada maka rubutu zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba dashi, ba wasali, ba kuri, ba kumsa, ba hizibi, ba inda ake yin sujuda, ba juz'i, ba komi, haka Qur'ani yake. Mu kwashe ne muka samu Alƙur'ani.
Gaskiya.
To saboda haka ashe sahabbai ji suka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta, suka koya daga gare shi. Tabi'ai suka koya daga sahabbai, tabi'i tabi'in suka koya daga tabi'ai. Kaɗan daga cikin tarihin yadda aka haɗa Alƙur'ani mai girma, wannan ana karanta shi a jami'a, amma zan muku shi a taƙaice don saboda kowa ya fahimta.
Na'am.
Alƙur'ani mai girma ya bi mataki-mataki kafin ka gan shi yadda yake yau. Matakin farko, zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Alƙur'ani bisa kan fata yake rubuce da 'yan alluna da wasu 'yan kunnuwan itace, bisa kan hannun yake rubuce. Idan aka sabkar da Alƙur'ani, akwai mutane waɗanda suke rubuta wahayi, suke rubuta Alƙur'ani. Daga cikinsa akwai khulafa ɗin nan al'arba'a, Abubakar da Umar da Usman da Ali, su sun iya rubutu. Akwai Zaidu bin Sabit, akwai Ubay bin Ka'ab da sauransu, su ne suke rubuta wahayi. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Alƙur'ani ba a haɗa shi wuri guda ba yadda za ka shiga nan cikin masallaci ka gane shi a shi. Me yasa? Saboda a wancan lokacin Larabawa suna hardace abu ne ba su rubutawa. Waɗanda suka iya rubuta ba su wuce kashi 1 cikin 100 ba. In ka ɗauki Balarabe 100, da wahala ka samu ɗaya wanda ya iya rubuta. Saboda haka kaihin hadra ke gare su, shi yasa ba su rubuta ba sai ɗaiɗaiku daga cikinsu. Me suke yi? Har da cewa suke yi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, aka yi yaƙoƙi, aka kashe maharatan Alƙur'ani da yawa. Abubakar Siddiq yasa aka tattara Alƙur'ani, yasa Zaid bin Sabit ya ce ya tattara Alƙur'ani nan duka baki ɗaya, ya tattara shi a cikin littafi guda tun daga Bakara har Nasi, ya tsara shi bisa kan wannan. Kaga aiki na farko kenan na Abubakar Siddiq. Bayan wannan, Usman bin Affan, bayan da aka sami wa'anda ba Larabawa ba sun shiga a cikin musulunci, sai yasa aka sake tattara Alƙur'ani, aka sake buga shi da rubuta shi sabon rubutu wanda ke uniform, wanda rubutun da muke gani yanzu a cikin Alƙur'ani. Zamanin Usman bin Affan aka yi shi. Alƙur'ani rubutun shi ba ɗaya yake da rubutun wani littafi wanda ba Alƙur'ani ba. Me yasa? Saboda aka rubuta maka Bismillahir Rahmanir Rahim, bismi ba ta da alif. Haka sahabbai suka rubuta ta ba alif. Amma in ka tahi lakwal Franco Arab aka ce ka rubuta bismi, in ka rubuta ta yadda ake rubuta bismillah, zero gare ka. Ar-Rahman akwai alif, alif ja sahabbai suka sanya, saboda haka dole aka bar shi akan alif ja.
Ƙwarai.
Duk inda Ar-Rahman take a cikin Alƙur'ani da alif ja take. To wannan tsarin na rubuta Alƙur'ani wanda ya taimaka kan wannan, haka sahabbai suka rubuta shi a zamanin Usman bin Affan. Haka Usman bin Affan ya yi kwafi guda bakwai, ya aika zuwa dukkan birane na musulmi, sannan ya aje kwafi guda a wajen shi. Wannan kwafin da aka aje wajen shi, idan mutum yana son ya yi karatu da ruwaya ta Hafs, yana yin daidai. In kana son ka yi da Warshi, yana yin daidai. Shi yasa in ka ɗauko Ƙur'ani wanda aka rubuta da Warshi da wanda aka rubuta da Hafs, za a ga tahiyar guda ce. Ba wanda zai rubuta maka Rahman babu alif ja da alif wanda yake tsaye, babu.
Ya raba su.
Kenan shi kan shi rubutun rawaito shi akai daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ma'ana ke gare shi. Shi yasa dukkan ƙasashen musulmi suka yi ittifaki akan cewa duk mutumin da ya rubuta Qur'ani ba irin rubutun Usman bin Affan ba, ya saba ma Allah. Shi yasa dole kaga dukkan ƙasashen musulmi suka koma suna rubuta Qur'ani irin rubutun Usman bin Affan. Shi yasa in ka ɗauki kowane alƙur'ani za ga ana sa mishi bin rasmil Usmani. Usman ɗin nan Usman bin Affan ne.
Na'am.
Ba wai haka kawai ba ne ake rubutun Qur'ani haka kawai. Kenan dole mu san da wannan. Na uku, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi aƙalla shekara 59 da rasuwa, sannan aka fara yi ma Alƙur'ani wasalla. Wanda ya fara yi ma Alƙur'ani wasalla ana ce mashi Abu Aswad Addu'ali. Wasalin harko da ya fara yi, idan fataha ce sai ya ɗigo sama, in kasara ce sai ya ɗigo ƙasa, in damma ce sai ya ɗigo gehen harafi. Haka Abu Aswad Du'ali ya ɗora yi har ya kammala Alƙur'ani tun harkon shi har ƙarshen shi. Saboda an samu mutanen da ba Laraba ba, ba su iya gane fataha da kasara da damma. Aka samu ma wani ya zo ya karanta bara'atun min Allah wa rasulihi ila allazina ahadtum min al-mushrikeen. Fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa'lamu anna Allah
Wa'lamu annakum ghayru mu'jizillah.
Wa anna Allah muji wa adanu min Allah wa rasulihi ila an-nasi yawm al-hajj al-akbar anna Allah bari'un min al-mushrikina Aka wannan mutum sai ya ce wa rasula.
wa rasuluhu. To.
Shi kuma aya take Wa rasuluhu ne.
Wa rasuluhu.
To an samu wani wanda ba balarabe ba ne ba. Kawai ko da ya zo sai ce annallaha bari'un minal mushrikina wa rasula. Inna lillahi wa inna ilaihi. Akwai wani kauye balarabe ko da aka karanta mashi wannan aya ce a ya ce wannan aya ƙarya ce, shi da bai karanta Qur'ani ba amma ya san ƙarya ce. Ba yadda za a yi Allah ya barranta da annabin shi da mushrikai duka baki ɗaya musu bugu guda, ba yiwu. Saboda aya tana cewa Allah ba ruwan shi da mushrikai. In ka ce wa rasuluhu, kenan shi ma manzon shi ba ruwan shi da mushrikai. Amma in ka ce wa rasulahu, kana nihin Allah ba ruwan shi da mushrikai kuma ba ruwan shi da manzon shi kuma. Kana ganin wannan tana iya kasancewa? Ba ta kasancewa. To shi yasa wannan balarabe ya ce kai, ya ce wannan aya ba daidai take ba, ba ta sauka cikin Qur'ani ba. Dole aka ce aka gyara. To shi yasa aka fara yin wasali.
Na'am.
Inda an bar shi ba wasalin da yanzu ba mu san yadda muke karanta shi ba.
Gaskiya.
Bayan shi ya tahi, aka samu wani daga cikin ɗaliban shi ana ce mishi Amir bin Abdul Qais. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 70 wannan mutumin ya zo ya sake yin wasilla irin wa'annan wasillan da muke gani yanzu na Alƙur'ani. Amma da ya yi wasillan ba su kasance ba sun kai kyawun irin wa'annan ba. Sai da aka jira wani lokaci ya zo wanda aka samu wani shi kuma ana ce mashi Nasir bin Amir bin Yahya. Wanga Nasir bin Amir sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shekara 80 a duniya sannan ya fara bambantawa tsakanin jimun da ha'un da ha'un da ba'un da ta'un da sa'un.
Na'am.
Da ba'un da ta'un da sa'un duka abu guda ne. Da jimun da ha'un da ha'un duka abu guda ne. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar shi. Haka Abubakar Siddiq ya bar shi. Haka Umar bin Khattab ya bar shi. Haka Usman bin Affan ya bar shi. Haka Ali bin Abi Talib ya bar shi. Sai da aka yi shekara 80 da hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam sannan wannan mutumin ya fara taimaka ma yayi hidima ga Alƙur'ani ta cewa a sa ɗasusuwa don saboda mutane su ɗora ganewa. Saboda irin wa'ancan masu cewa ataka bi abdun wa ataka bi tis'in su iya gano ita ta'un ɗashi biyu ce, ya'un ɗashi biyu ne ƙasa, nunun ɗashi guda ne sama, ba'un ɗashi guda ne ƙasa. To wannan mutumin sai da aka shekara 80 sannan aka sa wannan ɗasusuwan da kake gani. Yanzu duk wanka tarihi mu bar shi. Wa'annan mutanen da suke wannan hidima kawai shikenan ta tahi ga banza, shikenan ba a ɗauko wannan tarihi. Ka ce kawai ba ruwanka dukkan abin da yake ruwaya kai ba ruwanka da shi, dukkan wa'annan mutanen da suke wannan hidima ba ruwanka da su. Anya kau kana sa Alƙur'anin da gaskiya?
Ba ya san shi.
Daga baya sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shekara 160 da rasuwa, ba da hijira ba, da rasuwa.
Sannan aka ida samun wa'annan fataha da kasara da damma da sukuni da shadda. Wani mutum ne ana ce mashi Khalil bin Ahmad al-Farahidi, shi ne ya fara yin fataha da kasara da damma akan yadda suke a yanzu. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shekara 110 da rasuwa, sannan aka fara rarraba Alƙur'ani zuwa juz'i 30, sannan aka kai shi izibi 60. Kaga wanga izihi 60 da kake cewa na rance da Alƙur'ani izihi 60, Annabi bai san izihi 60 ba.
Na'am.
Abubakar Siddiq bai san shi ba, Umar bai san shi ba, Usman bai san shi ba, Aliyu bai san shi ba, wannan rabon ba san shi ba. Hidima ce ta malamai waɗanda suke koyar da Alƙur'ani, suke ganin cewa ya kamata a rarraba shi don saboda ya sauƙi wajen karantawa, wajen ƙiyamun layl, ya sauƙi in kana son ka sauke wajen karatu. Duk wannan tarihin kenan rasa shi zami. Daga ƙarshe, tsarin da duk kuka ga Alƙur'ani yana bisa kan shi yanzu, ku sani da cewa sai bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shekara 200 da rasuwa, sannan ne Alƙur'ani ya kasance bisa kan wannan tsarin na kaga sujuda, kaga wannan kurin da ake cewa kaga kumsa, kaga izihi, kaga juz'i.
da kumsa,
Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 200 da wani abu sannan aka samu wannan tsarin. Wannan tsarin shine ke tafiya har zuwa yanzu. Kenan Alƙur'ani ba haka zanen shi yake ba a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutane bayan Allah na ƙwarai sun ba da gudunmuwa wajen su gyara Alƙur'ani, wajen su sauƙaƙa mu karatun shi. Idan muka ce mun riƙe Alƙur'ani shi kaɗai, ba ruwanmu da wannan tarihin, duka wannan tarihin ya tafi shi kenan. Shi yasa wanga labarin mu kaɗai ke iya ba da shi. Wanda duk ya ce shi ba ruwan shi hadisi, wallahi bai ba da wannan labarin.
Gaskiya.
Daga cikin manya-manyan abubuwan da za mu rasa in muka ce mu riƙe Alƙur'ani shi kaɗai, dole dai ko kana so ko ba ka so ko ka ƙi Allah, ka san Alƙur'ani ba rana guda aka saukar da shi ba. Mana Alƙur'ani rana guda aka saukar da shi? To ya aka saukar da shi? Su kankan suka hiran wa'anda aka saukar da Ƙur'ani zamanin su cewa suka yi, ai da an saukar mashi da Alƙur'anin jumlatan wahida.
وقالوا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا.
Su kankan suka hiran cewa suka yi da an saukar mu Alƙur'anin nan jumla guda tun da Bakara har Nasu a huta kawai. Amma a ce mu yau wahayi ya zo, goma a ce mu ya zo, ji ma a ce mu ya zo, da an saukar da shi an huta duka baki ɗaya. Kenan wanda ya ce maka riƙe Alƙur'ani jumlatan wahida nan ya tabbatar da cewa Alƙur'ani ba rana guda aka saukar da shi ba. Na yarda, ya yarda. To tunda na yarda ya yarda, abin da nake so ya gaya mana aya da ta sauka farko. Akwai aya da ke ɗaga hannu cikin Ƙur'ani ta ce maka ni ce farko? Akwai wanda za ta ce maka ita ce ƙarshe? Yana iya ce maka baka buƙata wannan. Ina buƙata saboda ina son in gano, in yi tadabburi, in fassara Alƙur'ani yadda ya kamata. Saboda babu yadda za a yi in yarda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora ce mu wanda suka yi imani, ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا.
Wagga aya cewa ta ya ku wanda suka yi imani, kar ku kusaci sallah kuna cikin halin maye. Dan Allah, wane ne ke yin maye? Ba mashayin giya ba? To sai aka ce kar ka kusaci sallah kana cikin halin maye har sai ka san abin da kake gai, saboda kakka ta wajen sallar ka zagi kanka
Gaskiya.
ko ka zagi Allah. Yau wani wuri kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
فاجتنبوه. Wagga aya ta ce maka kaka kusaci sallah kana cikin halin maye, kenan shan giya ya halatta amma ba lokacin sallah ba. Haka ne ko? To ita kuma waccan aya ta ce maka rijsun ne min amali shaitan, kenan ta haramta maka. To wace ce ke farko, wace ce ke ƙarshe? Wace atta ɗaya, wace atta biyu?
Kenan idan na ce ba ruwana da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin wa'annan ayoyin suna da yawa a cikin Alƙur'ani. Yaya za ni in yi fasara wa'annan ayoyin? Suratul Fatiha makiya ce ko madaniya ce mana?
Makiya.
Suratul Baqara fa?
Madaniya.
Me ya nuna maka cewa makiya ce ko madaniya ce? Ya aka yi kasan makiya ce? Yanzu kawai shi kenan suka ce wani makiya ce, kawai shi kenan a zamanin lahiya. Ya aka yi kasan makiya ce, ya aka yi kasan madaniya ce? Annabi ya sa an rubuta makiya ko madaniya saman ta? Ɗauko Ƙur'anin wanda aka rubuta zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan akwai wasu mutane wanda suka yi hidima.
Gaskiya.
Yana daga cikin abin da za mu rasawa idan muka ce ba ruwanmu da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, musuluncin kan kan shi ma za mu rasawa.
Tare.
Kaga ga babban magana ce.
Gaskiya.
Amma dan Allah ku yi haƙuri, tana da girma. A cikin Alƙur'ani mai girma, mutanen da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su, ba baƙar fata ciki.
Na'am.
Ko akwai? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce mishi ne tunzira ummal qura wa man hawlaha.
Na'am. لتنذر أم القرى ومن حولها.
Wa tunzira yawmal jam'i la rayba.
وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه.
An aiko Annabi dan yayi gargaɗi ga Ummul qura. Wace ce Ummul qura? Makka ce. Wa man hawlaha, garuruwan da suke kewayenta. Akwai garin baƙar fata guda?
Babu.
To sai mu dawo cikin Qur'ani. Mutanen da Alƙur'ani ya tabbatar mu da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su, na ɗaya dai akwai Larabawa Qurayshawa ƴan uwan shi. Na biyu akwai Yahudawa. Na uku akwai Nasara. Na huɗu akwai Majusawa. Na biyar akwai Asabi'una. Duka Allah ya game su cikin aya ya ce innal ladina amanu wal ladina hadu was sabiina wan nasara wal majusa wal ladina ashraku.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابين
Eh.
من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Cikin wa'annan kalan guda uku akwai baki. Akwai baki ciki. Kai ka ji kakanka ciki. To ya aka kan musulunta? Ka iya dawowa ka ce mana a ai Allah subhanahu wataala ya ce tabarakal ladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil alamin nadhira.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Ko kuma ka ce mana wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Ha, kenan an aiko shi ne dan mutanen duniya baki ɗaya ko? To tunda ba mu aiki da hadisi da Qur'ani kawai muke yi. Mutanen duniyar baki ɗaya su ne mutanen zamanin shi kenan. Saboda su ma bani Isra'ila Allah ya hihita su akan mutanen duniya baki ɗaya. Ya ce ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Allah ya hihita bani Isra'ila alal alamin, haka Qur'ani ya ce. To tunda ba mu aiki da hadisi kenan bani Isra'ila sun mahi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka nan dole ka yarda al'alamin tana ne mutanen zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, kamar yadda su ma bani Isra'il da aka ce an hihita su akan mutanen zamanin su ake ne. Ya aka yi muka musulunta? Hadisai suka sa muka musulunta.
Gaskiya.
Ga hadisi muka san cewa cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai sahabi 12 wanda baƙaƙe ne kakannin. Ga hadisi muka san da cewa akwai Bilal, shi ne mai kiran sallah na farko a cikin musulunci, baƙi ne kamar mu. Ga hadisi muka san da cewa wadda ta rena Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ummu Aiman, baƙa ce, ta rena Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai cikin ma Ahlul Baita ake sanya ta, kuma baƙa ce kamar mu. Ga hadisi muka tabbatar da cewa akwai wani mutum ana ce mishi Salim Maula Abi Huzaifa, baƙin mutum ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan za ku ɗauka Alƙur'ani mai girma ku ɗauke shi daga mutum huɗu. Daga cikin waɗannan mutanen huɗu da Annabi ya ce sun yi kowa cikin sahabban shi iya Alƙur'ani mai girma, akwai baƙi irin mu. Hadisi ya tabbatar mu cewa akwai baƙi irin mu.
Wannan bakin Salim Maula Abi Huzaifa, daga cikin yaban da Umar bin Khattab yake mishi, lokacin da Umar bin Khattab ya zo zai rasuwa, yana tunanin wa zai aza halifa bayan shi. Shi wannan Salim din maharracin Alƙur'ani ne, kamar yadda na ambata muku, an kashe shi a yaƙin Yamama. Kenan lokacin da Umar bin Khattab ya zo rasuwa baya da rai. Umar bin Khattab ya tsaya yana tunani, yake cewa da a ce Salim yana da rai, da na iya ba shi halifanci in game da Allah lami lahiya, saboda shaidar da na ga Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mishi. Kenan da yana da rai, da bakin mutum tun wancan lokacin ya shugabanci Larabawa. A hadisi ne za mu gano wa'annan mutanen guda 12 nan dukkansu baƙaƙe ne irin. Hadisi ne ya tabbatar mu da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya sa addinin Musulunci ya shiga a cikin Afirka wajen baƙaƙen fata kafin ya shiga a cikin Madina ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika mutanen shi wajen Najashi, Najashi baƙi ne, kuma ya musulunta, ya karɓi sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam hannu biyu. A tarihi baƙin mutum ba a taɓa yaƙa shi ba don a sa shi cikin addinin Musulunci. Mutumin kirki ne baƙin mutum. Ƴan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne suka ɗora yaƙata shi, su ne suka ɗora cutar da shi. Ba wani baƙin da ya taɓa cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tarihi ya tabbatar da cewa mu baƙaƙe babu wani abin da ya taɓa haɗa mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam na cutarwa. Saboda haka cikin Alƙur'ani baka ganin wannan, amma za ka ganin ayoyi wanda suke ce maka addinin na duniya ne duka baki ɗaya. Amma Annabi me yayi don ya tabbatar ma duniya addinin ne na duniya duka baki ɗaya? Wa'annan mutanen da suka musulunta tare da shi, wa'anda ba za ka samu su tare da Annabi Musa ba, ba za ka samu su tare da Annabi Isa ba, saboda annabta su zuwa Bani Isra'il ne kawai aka ce. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa aka shi na duniya ne baki ɗaya, kuma a aikace ya nuna mu cewa na duniya ne baki ɗaya shi, tunda ɗan uwanmu shine mai mishi kiran sallah. Ka san dai ya ka yarda a ce maka ɗan uwanka ɗan Habasha, tana ma yawa ba gobiri ma ne, shi ne
Na'am.
yake yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kiran sallah. Kuma ko ga film ɗin ka kalle shi ka san baki ne.
Na'am.
Yana daga cikin abin da za mu rasawa idan muka ce mu riƙe Alƙur'ani mai girma, wallahi wata fassara sai dai ka tsere ba ka yanta.
Gaskiya.
Akwai surori, akwai ayoyi na Alƙur'ani mai girma masu yawa, ina jin malamai suna ambata su, amma ni wa'anda na ɗauko, wa'anda na tabbatar da cewa in ka riƙe Alƙur'ani mai girma shi kaɗai, wallahi ba ka iya fassara su sai da hadisi.
Na'am.
Daga cikinsu akwai tabbata ya da Abi Lahabin wa tabba.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب.
Wane ne Abi Lahab? In ka tambaye suka ce musu su wane ne mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suna ce maka ai Allah bai saka ibada da sunayensu ba. To tabbat ya da Abi Lahabin wa tabbace aka yi hannuwan Abi Lahabin sun hallaka, shi ma ya hallaka. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah subhanahu wataala ya ambata ko me yayi ya hallaka. Ka ce ba ruwanka, ka ce ba ruwanka da abin da yi. Duk musulmi me yake nema ba tsira ba? A ce mutum ya hallaka ka kasa yin wata tambaya ka ce wai me yayi. Ka bari in ana irin wannan wa'azin ka kira ka da telefon ɗinka ka ce dan Allah wai Abi Lahab me yayi, me yayi halaka? Kuma sannan in shi ya halaka, mi mata shi ta yi, mi mata shi ta aikata ta halaka ita ma? Daga cikin surorin da ba su fassarwa sai da hadisi sai da kuma tarihi, akwai alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Su wane ne ashabul fil? Mi suka yi? Allah zai aiko tsuntsaye a kansa jama'a jama'a, wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil. Wallahi Allah bai hallaka mutum bai yi laihin komi ba. Mutanen Annabi Lutu da aka hallaka su mun ji labari. Na Annabi Nuhu mun san abin da suka yi, na Annabi Hudu mun san abin da suka yi, na Annabi Shu'aib mun san abin da suka yi. To su ashabul fil mi suka yi? Sura bata ce ga abin da suka yi ba. Kawai ce maka aka yi alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, shin baka ga yadda ubangijin ka aikata da mutanen giwa ba? Su wane ne?
In ka zo yin fasara sai ka ce oho. Wa arsala alaihim tayran ababil, Allah ya aiko tsuntsaye kan su jama'a jama'a. In ka zo wajen fasara sai ka ce oho. Shin Alqur'ani ba an yi shi ba ne dan saboda wa'azi ba? Shikenan sai ba mu labari, kanin labari kawai ta yi shi, bai bar wanda zai cika mu wannan labarin ba. To haka ayoyi ke da kwai da surori wa'anda suke ɗauko wata kissa ba su iya ba da kissa ba, tana can cikon kissa a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardata azwajik. Menene Annabi ya haramta maka shi? Matan na Annabi sallallahu alaihi wasallam su wane ne? Asa rabbuhu in tallaqa kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna. Shin ya sake su ko bai sake su ba? Kaga baka fasara ga ayat ka ce baka sani ba ya saki ko bai sani, kai dai ba ruwanka. Sai ka yi wa mutane bayani. Yana daga cikin abin da za mu rasa ba idan muka ce za mu riƙe Alƙur'ani shi kaɗai banda sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka san akwai wasu na zamani daga cikinsu waɗanda yanzu su suna cewa suna yarda su yi sallah irin yadda kowa ke yin sallah. Za ka samu su suna yin sallah, su yi ruku'i, su yi komi da komi, su ce ai wannan abu ne wanda ka gani kakanni da uwaye suna yi. Haka ne ko? To yanzu masu yin sallah akwai mai riƙe hannu, akwai wanda bai riƙe hannu, wanda ke gaskiya? Wani an daidai to? Wancan ya ga kakannin shi da uwayen shi suna haka ne, shi ma wancan haka ne gani. In ka ce abin da ka ga kakanninka da uwayenka za su suna yi shine ke daidai, dan Allah wannan addini ne? Addini ne ka ce abin da ka tarra uwayenka suna yi shine ke daidai? Yaya za ka yi ka bambanta mu tsakanin wanda ke daidai da wanda ba daidai ba? Tabbas da mai riƙewa da wanda bai riƙewa akwai dalilin da yasa wancan yake riƙewa, akwai dalilin da yasa wancan bai riƙewa. Menene dalilin to? Akwai hujja. Dole sai ka tambaye su, kuma in ka tambaye su hadisi za su baka. Yana daga cikin abin da za mu rasawa idan muka ce za mu riƙe Alƙur'ani mai girma shi kaɗai banda hadisi.
shi kadai,
Ya za mu yi mu gyara sallah? Cikin Alƙur'ani akwai gyaran sallah, akwai sujuda ƙabli, akwai ba'adi. To ya ake gyara sallah? Gurgu ya za a yi sallah? Ku gaya mini, yaya gurgu zai yi sallah?
Yanda ya ga dama.
Kenan ya gada an taɓa yin addini yadda aka nama. Daga ƙarshe yana daga cikin abin da za mu rasa 'yan uwa musulmi in muka ce za mu riƙe Alƙur'ani mai girma banda bayanin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗungurungun za mu rasa. Kamar yaya? Ba mu da tarihin shi kenan. Tarihin Annabi cikin me ya zo? Cikin hadisi ko cikin Alƙur'ani? A cikin Alƙur'ani akwai inda aka ce maka ga lokacin da aka haihi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kana ganin ka iya samun wani filosof ya zo ya maka tambaya cewa wani lokaci aka haihi Annabi ko ka ce baka sani ba? Kana ga wannan amsa ce? Kana ganin a tambaye ka tarihin yaya annabin ko ya rayu, wani gari ya rayu, wace irin rayuwa ya yi, wace irin gwagwarmaya ya yi, yaƙoƙin da ya yi, yaya aka yi su, ya yaƙi ko bai bi? Ƙur'ani ya tabbatar da ya yaƙi, to ya aka yi, ina ne wurin da aka yi yaƙi yanzu? Ka ce wannan oho, annabin za ka ce oho. Kenan wannan yana bayuwa zuwa ga ka rasa tarihin na annabi duka baki ɗaya, a rasa shi. Kenan sai ya kasance kana addini ne amma baka san wane ne manzon naka ba. To shi yasa in kuka ɗauki tun daga magana da na yi ta farko har zuwa wannan ta ƙarshe, dukkan wannan dubara ce ta raba musulmi da addinin su duka baki ɗaya. Wanda duk ya zo ya ce maka Imamul Bukhari maƙaryaci, kai ba kai zamani guda da Imamul Bukhari. Mutumin da aka haifa kusan shekara ta 190 da 'yan kai da hijira, kai ka zo shekara ta 1446 kana magana cewa ƙarya ce yake. Duk duniya babu wanda ya ƙaryata wannan sai kai.
Shi yasa wani malami da aka ce mashi akwai suna cewa dukkan abin da ke da cikin Sahih Bukhari da Muslim duka ƙarya ce. Sai ce akwai mutumin da yanzu wanda zai iya cewa ƙarya ce suke yi. Ai wanda zai iya cewa ƙarya ce suke sai wanda ya zamani guda da su.
Wanda ya san su ba.
Wanda ya san su. Ba ka zama haka ko ka ce mutum ƙarya ce ke haka kawai. Kai ba masanin ilimin nan ba. Kai ba komi ba. Yanzu ka yarda ka tai likita a auna ka a gano kana da tension ka ce ma likitan ƙarya ce yake tsakani da Allah. To likitan tana yawa ka girme shi ma ɗanka ne ko shi kanka ba ka ce mishi ƙarya ce kake sai wanda ya rawaito hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda tsakaninka da shi fiye da shekara 1000 ka ce ƙarya ce ke. Akwai ladabi cikin wannan kam. Ina ana bincike na ilimi tsayawa ake ka gayi ina ne ya yi kuskure. Ina ne ya yi kuskure, gwada mu inda ya kuskure. In ka gano inda ya kuskure shi ke nan. Amma idan ka ce ɗungurungum dukkan abin da ke ƙarya ce yake, to tabbas kai ne maƙaryaci. Tunda na ɗaya ba kai zamani guda da shi ba. Na biyu wannan ilimin da ya karanta ba ɓangaren ka ba ne. Yanzu likita wanda ya ce maka kana da tension ɓangaren ka ne likitanci. In ka iya ma kanka dan mi ka tafi likita? In ka sani dan mi ka tambaya? To saboda haka baka ce mutum ƙarya ce bisa kan abin da kai baka san shi ba. Ka ga mutum bai iya fassara qul huwallahu ba, amma sai ya ce maka duka hadisan nan da ake gani duka ƙarya ce. Me ka sani? A cikin karatu baka san komai ba. Ƙur'anin da kake cewa ƙur'anin nan shine za ka rikewa baka san shi ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da mu baki ɗaya.
Amin.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mana dukkan nau'ukan bata.
Amin.
Allah ya kare dukkan musulmi baki ɗaya. Wanda suke a cikin irin wannan nau'i na bata, Allah subhanahu wa ta'ala ya haskaka musu.
Amin.
Allah ya sa su gane. Ba mu da riba idan mutum ya lalace. Ba mu da riba idan mutum ya shiga wuta musulmi. Wallahi muna baƙin ciki muga mutum musulmi bai gane gaskiya ba. Muna baƙin ciki sosai. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ganar da mu, ya ganar da kowa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun saurari.